Bismillahir Rahmanir Rahim. In baki da gashin wance. Babi na uku. Ta ce an gama. Sannan ta kalli Rahama ta ce, ke ma ba ni namba ɗinki. To ku ba kwa son harkar mata, ɗan shafe-shafen breast ɗin nan da tsotsar jiki sai maza kuke so. Rahama ta yi carab ta ce, ai ni Hajiya kowanne in dai zan samu kuɗi zan yi. Hajiya Jamila ta ce, yawwa 'yar gari, bari ki turo man hoton ki ta WhatsApp sai in sa a status, a cikin mazan nawa da matan nawa duk wanda ya gani in kin ma mutum sai in haɗa ku. Nana ta ce, ni ba a buƙatar nawa hoton. Hajiya Jamila ta ce, ke da kike da aure ai ba na saka matan aure gudun saɓa lamba. Kar a je a ɓata harka mijinki ya gani ko wanda ya san mijinki. Nana ta zaro ido tare da faɗin, haka ne faɗa na shiga uku. Hajiya Jamila ta ce, ai ni komai na da tsari nake yin sa. Sai ya sa matan aure na san da wanda nake haɗa su. In kin tona asiri ko kin faɗa ma ƙawa kanki kika tona mawa. Sai ya sa yanzu manyan mutane sun fi hulɗa da matan aure. Nana da Rahama shiru suka yi suna mamaki. Kenan sun san matan aure ƙarya ne ta je ta ce ta yi zina. Allah dai ya kyauta. Haka suka tashi suka tafi akan sai ta kira su. Nana sallama ta Rahama inda ta ɗane mashin domin zuwa gida, don ta san zuwa yanzu yaranta sun dawo daga makaranta. Kamar yadda Hajiya Jamila ta ce hakan ko ta faru. Nana ana ta gyara inda ta ce wa mijinta za ta sunan ƙawarta, ta manta bata faɗa mishi ba sai yau. Bai musa mata ba ya amince akan sai ta dawo, har yana ɗauko 500 yana bata akan ta ba mai jego bayan kuɗin cefanen da ya bata. Yaranta ta ce in sun dawo daga makaranta su je gidan su Rahama. Tana zaune har wajen ƙarfe 3 tana ta jiran kiran, sai gashi an kira ta. Tana ɗauka ta ji muryar namiji inda yake faɗin, Hajiya kina ina, an ce in zo in ɗauke ki. Nana ta ce ina nan anguwan sarki, nan ta mishi kwatancen inda babu mutane sosai. Da sauri ta kashe wayar inda ta fita ta hau mashin domin ya kai ta wajen. Ta isa wajen mutumin ya ƙara kira ya ce ya zo za ta gan shi cikin wata mota jeep. Nana ta hango motar wacce ke tsaye inda ta nufi motar. Mutumin ya fito, daga gani dai direba ne mutumin. Ya buɗe mata ƙofar inda ta shiga baya. Gaida mutumin ta yi amsa sannan ya tada motar suka yi gaba. Ita dai Nana bata san inda yake zuwa ba domin ta ga sai kwane-kwane ake. Sun yi tafiya mai nisa sannan ya tsaya a ƙofar wani gida inda ya hon mai gadi ya buɗe. Bayan direba ɗin ya faka motar sannan ya fito tare da buɗe ma Nana motar inda ta fito. Mutumin ya nuna mata wani hanya tare da faɗin, can zaki ba zai kai ki cikin falon gidan. Nana shiga ta gabanta sai faman faɗi yake. Domin ganin tsaruwar gidan ga tarin da na sani da take yi, wanda tun da take ba ta taɓa aikata zina ba. Ga shi yau tana ƙoƙarin aikatawa. Lokaci ɗaya kuma shaiɗan ya kuma tasiri a kanta inda ta cire abin cikin ranta take faɗin za ta yi istighfari. Shiga falon ta inda tana shiga ta ga wasu makamakan kujeru na alfarma. Zama ta yi domin bata san inda za ta nufa ba. Tana zaune sai ga wani mutum ya fito, inda kallo ɗaya za ka masa ka gane babba ne, domin aƙalla zai kai shekara 52 zuwa da uku. Fuskar shi ɗauke da murmushi ya ce, Hajiya Nana barka da zuwa. Nana ta ce yauwa, gabanta sai faman faɗi yake. Kamar ya lura da ita ya sa ya nufe ta tare da ɗago ta yana faɗin, taso ki rungume ni mana. Matse ta yi a jikinsa tare da kamo hannunta ya ɗora a kan joystick ɗin shi. Ya ce, kin ga tun da kika shigo na ganki ta tashi. Nana dai tana manne jikinsa amma fa gabanta sai faman dukan uku uku yake da tsoro. Lokaci ɗaya ya sake ta tare da kamo hannunta ya ce mu je ciki. Janta ya saka cikin bedroom ɗin shi, wanda suna shiga ya fara tuɓe kayan da ke jikinsa. Tsirara ya yi wanda jikin shi ya miƙe tsaye zandar. Gaban Nana ya faɗi, wanda take kallon shi ta gefen ido. Nufanta yana faɗin, kin iya sakin ko? Domin ina son a yi mani. Hannunta ya kamo yana gogawa cikin jikin shi, yana shafa hannunsa a kai yana wani kashe ido. Lokaci ɗaya ya fara faɗin, cire kayan jikinki mana. Nana fara tuɓe kaya ta yi domin a wannan lokacin ko in ce a wannan yanayin ba ta da wani option face aikata abin da shaiɗan yake mata kirarin da ta yi. Tuɓe kayanta ta yi tana ɗan jin kunya har ta gama cirewa gaba ɗaya. Mutumin da ko sunan shi bata sani ba ya ce, kai Hajiya, gaskiya jikinki yana da kyau, amma dai mijinki ya yi dace. Daga haka dai suka fara sheƙe ayarsu. An fara hidimar bikin Kausar da MD, amma gaba ɗaya MD baya ƙasar ma. Gashi an shirya event kala-kala amma tafiya ya kama ango wanda ya ce ba zai fasa ba saboda hidimar bikin da ya san ko yana nan ko baya nan za a ɗaura. Haka ango ya tafi inda ran amarya ya ɓaci sosai, amma babu yanda ta iya. Ƙawayenta suka dinga faɗin yana muhimmanta business ɗin shi a kanta sosai. Haka dai ta yi haƙuri inda ake ta biki aka fara event ɗin da ya kamata.
Ango da amarya su je, amma babu ango, sai dai amarya kawai ta tafi. Ranar da aka ɗaura aure MD ya dira a Najeriya, inda aka tafi da amarya Kausar don ƙareren gidanta da ke garin Abuja. Gaba ɗaya wanda suka kai amarya babu wanda zai kwana a gidan, domin a cewar amarya haka take buƙata don kar a ɓata mata gida. Haka kowa ya watse inda aka kai su hotel. MD bai shigo gidan ba sai wajen ƙarfe 12 na dare. Shi ma ko da ya shigo ɗakin sai ya shiga wanda ya ware a matsayin nashi ne. Wanka ya a toilet, inda ya fito ya sa wata jallabiya white, kai tsaye ɗakin amarya ya nufa, wacce abin duniya ya ishe ta. Domin a ganinta tana amarya amma a ce ango shiru. Jin buɗe ƙofar ɗakin ya sa ta waiga da sauri, inda idon ta ya sauka akan fuskar shi. Bata san lokacin da ta saki wani murmushi ba tare da faɗin, "Yaushe ka shigo gidan?" Bai ce mata komai ba har sai da ya zauna ya ce, "Yanzu." Kallon shi ta tare da faɗin, "Barka da dawowa. Ka zo a daidai domin yunwa nake ji, ina jiran kazar amarci." Kallon ta ya tare da faɗin, "Kazan amarci?" Kallon shi ta cikin mamaki ta ce, "Eh." Ya ce, "Mai hakan ke nufi?" Yanda ya jefo mata tambayar ya tabbatar mata bai san mai kazar amarci ke nufi ba. Kausar ta fara mishi bayani. Lokaci ɗaya ya yi murmushi tare da faɗin, "Abin dariya. Ki bi ni bashi, madara ni na sani ake ba ma amarya." Dariya ta yi ta ce, "To." Ƙarar wayar shi sa ta yi shiru, inda ya ɗauka ya fara waya. Ya yi wajen minti 30 yana waya, kuma duk akan business ɗin shi ne. Kausar gaba ɗaya al'amarin MD ya daina ba ta mamaki yanzu, domin gani take kamar wulaƙanci ne. Ta ya za a kawo ma mutum amarya amma ya share ta ya tsaya yana waya, gaba ɗaya baya saka komai a gaba sai business? Wannan wani irin abu ne ha? Jin ya tashi yana faɗin, "Ina zuwa, bari in duba in maka sending." Fita ya daga ɗakin. Kausar wani irin abu ne ya tsaya mata a wuya tare da faɗin, "Mai yake nufi da ni?" Nan dai ta yi ta jira shiru har ta fara gyangyaɗi alamar barci. Lokaci ɗaya ta tashi domin ta ga ina ya nufa, inda ta buɗe ƙofar ɗakin a falon ƙasa ta hango shi yana danna system. Kausar wani hawaye ne ya zubo mata a fuska, cikin baƙin ciki da takaici, domin ganin wannan sabon al'amarin ko a labari bata taɓa ji ba. A ce an kawo amarya ango ya share ta babu wani zumuɗi a kanta. Lallai ya kamata ta nema ma kanta mafita. To mai yake nufi da ni? Lokaci ɗaya ta yi murmushi tare da faɗin, "Yanzu zan nuna mai." Lokaci ɗaya ta yi bedroom ɗin.
Kausar ɗaki ta koma, inda ta shiga wanka ta shirya cikin wani shegen night gown. Gaba ɗaya komai da ke jikinta ana gani. Rigar tsayawa ta yi daidai cinyarta har ana ganin jikinta. Domin ƙasar rigar a rabe yake, ma'ana a tsage gaban rigar yake. Gashi bata saka pant ba. Kai tsaye fita ta ba tare da jin kunyar ko wani abu ba. Inda tun daga kan step ta fara mishi magana. Domin ta hango shi yana hamma, alamar shi ma bacci yake ji. Ta nan a nan ka zauna? Ɗago da kai yayi, wanda idon shi ya sauka akan Kausar ɗin. Tunda ya kalle ta ya kasa ɗauke kansa. Lura da hakan ya sa Kausar yin dariya ƙasa-ƙasa domin ta san abin da ta yi tasiri. Saukowa ta har inda yake, inda ta zauna gab da shi. Wani irin ƙamshin turare ya bugi hancinsa wanda ya sa ya limshe ido lokaci ɗaya. Murmushi ta saki lura da irin yanayin da ya shiga. Lokaci ɗaya kuma ta sa hannunta ta anshi system ɗin tare da faɗin, "Yanzu lokaci na ne ba na aiki ba. Don haka let me go and sleep." Tana maganar ne tana wani kashe ido alamar ya tashi su je. MD bai san lokacin da ya tashi ba, domin gaba ɗaya ta tafi da shi. Musamman da ya kasance wannan ne karo na farko da ya taɓa ganin mace haka. Gashi tana wani shafa mai jiki, wani irin yanayi ya shiga sosai. Ba wai ina nufin MD bai taɓa ganin mace ba, baya half naked ba. No, a waje ya yi karatu ya ga dressing kala-kala. Amma sai dai yau wanda Kausar ta yi har ana ganin jikinta, wannan ne ya zamar mishi baƙon abu. Duk da sau da yawa mata sun sha kawo mai hari, amma Allah ya kare shi daga sharrin zina. To shi ba ma shi da time ɗinsu domin harkar business ɗin shi ya fi ƙarfin shi. Hannunsa ta ja suka haura tana manne a jikinsa, inda suka yi bedroom. Gaba ɗaya Kausar ta susuta MD, domin bai san lokacin da ya fara kissing ɗinta ba. Kausar ganin haka ya sa ta fara mayar mashi da martani, inda ta fara shafa shi ta ko'ina. MD kam hannun shi ya kai kan breast ɗin Kausar. Still bakin shi yana cikin nata yake shafa mata breast ɗin, yana wani irin murza mata su. Wani irin nishi take saki cikin jin daɗi tare da kai hannunta kan jikin shi. To, a dai wannan dare MD ya yi wajen minti 40 yana abu ɗaya.
Inda daga ƙarshe ya bar Kausar tana ta sakin nishi tare da sauke numfashi sama-sama domin ya wahalar da ita. MD gaba ɗaya shi ma numfashi yake saukewa. Lokaci ɗaya kuma ya saka hannun shi akan jikinta inda ya rungumo ta. Kausar murmushi take sama-sama domin ta tabbata MD ya fara zama nata. Ita bata taɓa ɗauka za ta same shi cikin sauƙi haka ba, amma sai gashi ta same shi cikin sauƙi ba tare da ta sha wuya ba. Lallai gwara da ta cire kunya ta nufe shi. Ashe dai duk abin da yake kan shi ba komai ba ne, tun da kalli yanda nasa ya dawo kamar ba shi ba. Da wannan zan mallake ka sai yanda na yi da kai. Nana da mutumin da suke sheƙe ayarsu sun yi wajen awa 2 kafin bacci ya ɗauke su. Ba ita ta farka ba sai wajen 7. Da sauri ta tashi ta fara ƙoƙarin saka kaya domin jin ana ta kiran sallah. Tashi mutumin ya inda ya ce, "Har kin tashi?" Nana ta ce, "I, zan tafi." Ya ce, "Bari in sa a sauke ki, amma na so ki tsaya in faɗa miki ko ni waye. Ba za mu yi magana zuwa gobe." Fita ya jim kaɗan sai gashi ya dawo hannun shi riƙe da kuɗi 'yan dubu-dubu guda biyu, 200,000 kenan. Nana amsa ta inda ya kuma janyo ta tare da matse ta yana faɗin, "Komai naki yayi. Idan kin koma gida kar ki bashi, kar ya kwashe komi domin ina so gobe ki dawo." Murmushi ta yi domin ta ƙosa ta tafi. Kai tsaye ta fita bayan ya sake ta, inda direba ɗin shi ya sauke ta inda ya ɗauko ta. Tana sauka ta hau mashin inda ta faɗa mishi inda za ta. Direct gidan Rahama ta nufa inda ta ce yaranta su fito su je. Duk yanda Rahama ta so Nana ta tsaya su yi magana, amma ta ce sai gobe, za ta gida yanzu. Haka suka tafi ita da yaranta. Bayan sun isa gida mijinta bai dawo ba, nan ta kunna risho ta ɗaura musu kuskus. Bayan ta gama ta sa ma yaranta, kai tsaye ta yi toilet ta yi wanka. Ko da ta fito kwanciya ta akan gadon ɗakin, babu abin da take sai kuka, wai yau ita ce ta aikata zina da aure. Kuka take sosai, gaba ɗaya jikinta ya mutu ya yi sanyi. Domin lokaci ɗaya ta yi nadama, ita tunda take a rayuwa bata taɓa tunanin za ta aikata zina ba. Balle har ta aikata da aure, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokaci ɗaya ta tashi ta ba kuɗin da aka bata mummunar ɓuya gudun kar mijinta ya gani, wanda take ganin ta ci amanar shi. Ko da Shamsu ya dawo ya ga irin halin da ta shiga, ya shiga tambaya ko ba ta jin daɗi ne. Ta ce eh, zazzaɓi take. Fita ya jim kaɗan sai ga shi da magani ya dawo, inda ya bata tare da faɗin, "Tashi ki sha maganin." Wani irin hawaye ne ya zubo mata tare da yin da na sani. Lallai ta ci amanar mijinta mai santa. Shaiɗan ya ruɗe ta, ta afka aikin da na sani. Maganin ta amsa ta sha, sannan ta koma ta kwanta tana hawaye. Amma bata bari ya gani ba. Allah dai ya kyauta ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Domin abin ba dabara ba ne ko wayo, kawai jarabta ce tare da biye magangar shaiɗan, sai ya sa a kullum bawa ake son ya dinga roƙon Allah akan ya raba shi da aikin da na sani. Safina ce cikin yunifom domin zuwa school, yanda take tafiya ga dukkan alamu ta yi latti. Isuhu ne ya zo gabanta wanda ita bata ma san ta inda ya faɗo ba, sai dai ganin shi da ta a gabanta ya tsaya. Safina gabanta ta ji ya faɗi lokaci ɗaya kuma ta wurga mai wani shegen kallo. Tare da faɗin, "Wai me ya haka za ka wani duro gabana haka?" Isuhu ya ce, "Ya kike min ihu ne? Ni ba kin san ban san irin haka, don ma fa ke ce da na miki eya ne." Tsaki Safina ta saki tare da faɗin, "In ka fasa, mara hankali." Tana faɗin haka ta yi gaba. Isuhu baki ya saki yana faɗin, "Kai, ni yarinyar nan take faɗa ma magana don ta ga ina lallaɓa ta. To wallahi yau sai na yi maganin ta, wallahi yau sai na mata rashin mutunci. Ko ta halin ƙaƙa yau sai na keta haddinta, zan ga ƙarshen girman kai 'yar wahala." Nufanta ya da sauri inda ya sa mata ɗan hankacif ɗin shi a hancinta. Tun daga lokacin bata ƙara sanin inda kanta yake ba. Isuhu ganin ta some ya sa ya fara ƙoƙarin ɗaukar ta. Ganin wata mota tana nufo wajen ya sa ya ɓoye a wani waje, inda mai motar ya ga mutum a kwance a ƙasa. Da sauri ya faka motar tare da nufarta inda ya fara faɗin, "Subhanallah." Nan ya fara tunanin mai zai yi, can sai ga wani mai mashin nan ya zo, shi ma ya zo ya tsaya inda mai motar ya fara yi ma mai mashin ɗin nan bayanin abin da ya faru. Dan mai mashin ɗin ya ce bari a samo ruwa. Mai motar ya ce akwai cikin motar shi, kai tsaye motar ya nufa. Inda ya ɗauko ruwan roba ya fara yayyafa mata a fuska. Aitin ta sauke wani ajiyar zuciya, inda lokaci ɗaya ta buɗe ido. Nan mai mashin ɗin nan da mai motar suka fara mata sannu, inda lokaci ɗaya kuma ta ƙara lumshe ido, alama dai har yanzu tana jin jiri. Mai motar ya ce, "Ina ne gidanku?" A hankali ta ce, "Makaranta za ni." Ya ce, "To tashi in taimaka in ƙarasa da ke." Tashi ta yi da ƙyar inda ta yi luhu za ta faɗi. Aiko da sauri ya riƙe ta inda ya ce sannu, yana riƙe da ita har cikin motar shi, inda ya sa ta a gidan gaba.
Mai mashin ɗin nan ya fara mata sannu tare da faɗin Allah ya kyauta, sannan ya gaba. Mai motar shiga inda ya tada motar. Safna na zaune ta ɗaga kanta sama, alamar dai har yanzu jiri take ji. Isuhu ganin haka ya sa ya fito daga inda yake ya ce, za mu haɗe gaba. Mai motar bai tsaya ko ina ba sai ƙofar wani shago, inda ya ce a bashi Peak da Maltina. Bayan an bashi ya ba da kuɗi ya miƙa ma Safna tare da faɗin gashi, sai ki sa kwaf ki sha a cikin school ɗin. Safna amsa ta yi tare da faɗin na gode cikin sanyin murya. Har cikin makarantar ya shiga da motar, inda ko da ya isa har yanzu Safna bata dawo daidai ba. Ita kan Safna ƙara langwaɓewa take domin jin ta cikin wannan haɗaɗɗiyar motar da take burin da mata ta ce da ta fi kowa murna. Kallonta mutumin ya wanda ya ga ta wani lumshe ido, alamar dai ba wai tana jin wani ƙarfin jikinta ba ne. Ya ce, sannu, ko in kai ki gida ne? Safna ta ce, a'a, sai dai in mun tashi ka zo ka ɗauke ni domin ba zan iya tafiya mai tsawo ba. Ya ce, shi kenan, ƙarfe nawa za ku tashi? Ta ce ƙarfe 1. Ya ce, okay, zan zo in ɗauke ki, ya sunanki? Ta ce Safna. Ya ce, okay, ki je class. Buɗe mata ƙofar ya wanda ya fita, bayan ya zagaya sannan ta fito. Tafiya take da ƙyar har cikin class, tana shiga ta ga ana musu English. Zama ta inda ta kwanta a kan benci domin tana jin jiri har yanzu. Safna kwanciya ta tana murmushi, wai yau ita ce a cikin mota mai kyau da tsada haka. Ikon Allah. Lokaci ɗaya kuma ta fara tunanin mai ya faru da ita har ta faɗi ƙasa haka. Ido ta lumshe, tabbas Isuhu ne domin shi ne ya zo gab da ita. Tun daga lokacin ban san ina nake ba, sai da na ganni a ƙasa alamar dai na suma. To mai ya aikata min haka? Lokaci ɗaya kuma ta kawar da tunanin domin ba ta tabbatar shi ɗin ba ne. To in ma shi ne babu matakin da za ta ɗauka a kai. Domin dai Isuhu ya fi ƙarfin kowa, uwa uba in ma wani abu ya yi. In an yi wani abu a kai shi ne a kai shi gidan maza kwana 2 kuma ya fito. To don haka ita babu wani abu da za ta yi face ta kiyaye shi, ko ta dinga canza hanya in ta gan shi domin tsira da mutuncinta. Malamar da ke koyar da su ne ta ce, ke Safna, ki tashi ki zauna mana. Safna tashi ta tare da kallon malamar ta ce, malama, wallahi ba ni da lafiya ne, jiri nake ji. Malamar ta ce, Allah ya sawaƙe. Haka dai Safna ta yi ta bacci a class, wanda aƙalla ta yi wajen awa 3 tana bacci. Duk malamin da ya shigo 'yan class ɗin ce mishi suke ba ta da lafiya ne. Ko da Safna ta tashi daga bacci, wannan Maltina ɗin ta fasa ta shanye, Peak ɗin ta sa cikin jakarta domin ta sha tea da shi. Haka dai har suka tashi, ko da ta fito ta hango wannan motar ƙirar Land Cruiser, bata san lokacin to jama'a nan fa ake yin ta, kun san ni ma 'yar ƙauye ce, ko na ma faɗi sunan motar daidai oho, ni dai gashi nan na faɗar maku. Ni dai ban san wata mota Land Cruiser ko maye ne, ga dai ta nan. Bata san lokacin da ta saki wani irin murmushi ba. Hango shi ta ya fito daga cikin motar, amma kuma ba da kayan da ta gan shi ɗazu ba. Domin yanzu ƙananan kaya ne a jikinsa saɓanin ɗazu da yake sanye da manyan kaya. Shi ma murmushin ya sakar mata sanda yake nufa gare ta tare da faɗin, har an tashi, ya jikin naki? A hankali ta furta da sauƙi cikin jin daɗin dawowar nashi. Ya ce, mu je in kai ki gida. Nan ta nufi motar inda ta ga wata malamar su. Ganin irin kallon da take ma Safna ya sa guy ɗin ya lura, ya sa ya nufi malamar yana faɗin barka ne. Malama amsawa ta yi da yawwa. Ya ce, ni cousin ɗinta ne, ɗan ƙanin mahaifinta. Malamar ta washe baki tare da faɗin ayya, Allah sarki, sannu. Nan Safna ta shiga motar sannan shi ma ya shiga suka wuce. Tuƙi yake a hankali yana bin waƙar da suke sauraro mai taken We Are the World. Safna kam gaba ɗaya jinta take yi kan tana mata girma, wai ita ce cikin wannan ƙatuwar motar. Kai, da ma za ta ga haka lallai ta yi sa'a. Jin muryar shi ta yana faɗin ina ne gidan? Nuna mishi ta fara yi har zuwa wajen lungun da za a bi a shiga cikin gidansu, inda mota ba za ta iya shiga ba, dole sai a ƙafa ko mashin ko kuma keke napep. Tsayawa ya yi daidai lungun inda ya ƙura mata ido na wani lokaci sannan ya ce, da fatan jikin naki da sauƙi. Ta ce, eh, na ji sauƙi, sai dai ba na jin ƙarfin jikina har yanzu. Ya ce, ko dai sai kin je asibiti, wai mai ya faru da ke ne ma? Ta ce, ni ma ban sani ba, kawai dai ni dai na ganni a wajen. Ya ce, how, kamar ya? Ta ce, ina tafiya za ni school shine na faɗi, so ban kuma sanin inda nake ba. Ya ce, Allah ya kyauta, bari in bari ki je ki huta, na dawo ɗaukar ki domin cika alƙawari. So Allah ya ƙara sauƙi. Ɗauko wata leda ya bata wanda ta amsa tare da faɗin na gode. Ya ce, baki tambaye ni sunana ba. Murmushi ta ganin haka ya ce, sunana Kamal. Ta ce, nice name. Fita inda ya buɗe mata motar ta fito, daidai lokacin Malam Shehu ya fito daga lungun gidan, inda idon shi ya sauka kan 'yar tashi. Fuska ɗaure ya isa wajensu.
Kamal ko bai tambaya ba ya san shi ne mahaifinta, domin ganin yadda yake kallonta tare da yadda ya tamke fuska. Kuma kun san jini, nan take sai ya ga kamar su ɗaya. Gaida Malam Shehu Kamal ya, inda ya amsa fuska ɗaure. Kamal ganin kayan jikin Malam Shehu ya tabbatar talakawa ne. Nan ya sa hannu a aljihu ya ciro kuɗi ya ba Malam Shehu. Ai fa nan ya fara fara'a tare da faɗin, "Amma ban taɓa ganin ka a nan ba sai yau." Kamal murmushi ya, inda ya ce, "Eh, dama na kawo ta gida ne saboda ba ta da lafiya." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.